Babbar magana, ga irin ainihin abubuwan da suka faru a jihar Kano a lokacin da aka samu wata matashiya mai shekara 25 'yar garin Maigatari ta zo ta yankewa saurayinta abubuwan aikinsa, wato gabansa. To mai saurare, za mu so ƙara gyara zama, sannan kuma za mu saka muku wannan bidiyon ku ji daga bakin ita wannan yarinya ta yi wannan aikata saurayinta akan cewar ya fasa aurenta, wata zai aura. To amma ga bidiyon nan za mu saka muku ku ji daga
Me sunanki?
Maimuna Idris.
Shekarunki nawa?
25.
A ina yake da zama?
Maigatari.
To ga ki a hedikwatar 'yan sanda Bompai, an kamo ki an kawo ki. Laifin me kika yi?
Laifin da na yanke a saurayi na gaba.
To ya aka yi abin ya faru?
Dalilin abin da ya faru shine na yanke masa misalin ƙarfe 11 na rana, ranar Asabar, ranar Ladi kenan. Ya bani labarin zai yi aure tun ba yanzu ba. To ni kuma muna tare da shi, muna soya da shi har tsawon shekara 6, har ta kai ma ga an sa mana rana an fasa ni da shi. To an zo an min nima rana da wani, ya ce min ba wanda zan aura in ba shi ba. Na fasa wannan ranar saboda shi. Na fasa ranar nan saboda shi, shi kuma daga baya zo ya ce min zai yi aure, zai zo ya juya an bani, kuma na ƙi kowa saboda shi. Shine dalilin da ya sa na aikata masa wannan abu.
A ina kika samu wukar?
Na zo ne da ita.
Daga ina?
Daga gida.
Gida ina?
Maigatari.
Zuwa ina?
Zuwa Kano.
To ya aka yi kika baro can gidan, me kika ce musu?
Na yi tafiya ne, na zo gurin biki. Da na taho gurin bikin sai muka haɗu da shi a nan ɗin.
Kwanan ku nawa da shi a nan?
Kwana ɗaya.
To ba mu labari ranar ya aka yi kika taho da wuka, kuma a wani lokaci kika aikata abin da kika aikata?
Misalin ni dai na baro gida misalin 12. Ni kuma Allah na ƙara so mai Kano ƙarfe 2 na rana. Mun haɗu da shi misalin ƙarfe 2 da 'yan mintuna. To mun haɗu da shi ƙarfe 2 da mintuna, muna zaune da shi lafiya ƙalau dai. Haka dai har dare ma dai nuna min kanshi yana ciwo. Sai na ce masa mu je in a siyo magani. Muka je aka siyo magani, da aka siyo magani ya zo sai na ce masa to ya ci abinci. Ya ci abinci ya sha maganin sai ya kwanta. Da ya kwanta har dare yayi ina tashin shi ma bai tashi ba, har gari ya waye ina tada shi ina tada shi bai tashi ba. Har na tashe shi na ce masa ya tashi, lokacin fitar mu yayi, tunda 12 suke fita, 12 ne isfayarsa. Ina ce masa 12 ta kusa, tashi mu fita, bai tashi ba. Kawai to a nan sai na ɗauki wayarsa, na kunna wayarsa kenan. Kawai sai nake jin wasu voice ɗinsa haka da shi da wani. Kawai haka dai aka yana dai voice ɗin na ji ba daɗi. Kawai sai raina ɓaci akan wannan voice ɗin da na ji. Da na ji kawai sai na kashe wayar, sai na ajiye, sai na tashe shi, sai ya ƙi tashi. Kawai raina da ya ɓaci, kawai sai na rasa ma me zan aikata. To kawai sai na ina taho da wannan wuƙa kenan.
Wukar ta waye?
Wukar ainihin ta tawa ce na taho da ita, amma kuma da na taho da ita ɗin nan bayan ta ne zan yi. Tunda na ce gurin biki zan Yawwa, da na tashe shi bai tashi ba.
Da kika tashe shi sai aka yi?
Ita kuma wannan wuƙa dalilin da ya sa ma na taho da ita gurin bikin da zan taho ne da ita, na taho da wannan wuƙa. To ni kuma na rasa me zan yi, kawai sai na ɗauko wannan wuƙa. Kawai ni kuma sai na yanke wannan shawara ta wannan abin, sai na yanke masa wannan gaban nashi.
Bayan kin yanke kuma me kika?
Bayan na yanke sai na ɗauke shi, ni na ɗauke shi da kaina na kai shi cikin bayi, na masa wanka, na wanke masa jikinsa.
Me kika wanke a jikin?
Na yanke da gurin da jinin yake zuba kuma sai na masa wanka ma duka a jikin shi.
To me yasa kika masa wanka?
Saboda da akwai jini a jikin shi, shi yasa sai na wanke masa jikin shi. Bayan na wanke masa jinin na jikinsa, sai requesting sai ya zo shi, sai ya knocking ɗin ƙofa. Da ya knocking ɗin ƙofa sai na ce masa da Allah ɗan ban mintuna kaɗan ina fitowa. Sai ya ce mun lokaci yayi, na ce masa iya ɗan tsaya ma ina fitowa. To da na fito sai nake gaya masa, na ce masa da Allah da akwai matsala. Sai ya ce mun wace irin matsala kenan? Sai ya ce in jira shi ya je ya dawo. To har ya tafi sai ya dawo dan ya ji matsalar tawa. Sai na ce masa ya shigo ya gani. Sai ya shigo.
Yanzu wannan abin da kika yi kin kyauta kenan?
Ban kyauta ba.
Kuma wani zai ce anya kina ma da hankali kuwa?
Ina da hankali.
Na'am. Za a ce anya ko an taɓa kai ki gidan mahaukata haka za a ce ba, ko kin taɓa zabga rashin hankali kina yarinta, ko kuma da sauran hauka a kanki?
A'a, ko ɗaya.
Akwai wata dama da kike na wani abu da kika yi?
Na yi ladama sosai kuma ina cikin ladama har yanzu. Tun da gaskiya abin da na aikata gaskiya ni ma ban yi daidai ba kuma ban kyauta ba, kuma ina cikin ladama, ina cikin kuma da na sani.
Wanda da na sani kika yi?
Da na sani akan abin da na aikata. Da na
Misali dai ga yacca yarinyar matashiyar mai shekara 25 'yar garin Maigatari ta fito ta yi jawabi, ta kuma faɗa hukumar 'yan sanda, kuma ta ce tana matuƙar da na sani akan irin abubuwan da suke faruwa. To Allah ya kiyaye mu da mummunan fata, sannan kuma Allah ka sa mu dace. To mai saurare, sai ku ci gaba da biyo mu a wannan tashi ta mai albarka ta Marhaba TV domin samun cikakken rahoton da mu zo muku da shi daga nan.